كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. سمعنا هاديا يهدي إلى التقوى إلى الرشد، سمعنا هاديا يهدي إلى التقوى إلى الرشد، ينير الكون بالحمد فآمنا وأسلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة.
Assalamu alaikum al'ummar musulmi, barkanmu da wannan lokaci wanda za a gabatar da tafsirin azumin watan Ramadan, hijirar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ta 1438, wanda aka gabatar a babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Tsageru, Rimo Local Government, Katsina State. Malam Bature Dauda Tsageru, shugaban madrasatu Tahfizul Qur'an Tsageru, ke karanto ayoyin Alqur'ani mai tsarki. Daga bisani shugaban babbar cibiyar nan ta da'awa, wato Imam Malik Foundation Katsina, kuma shugaban haɗaɗɗun ƙungiyoyin da'awar musulunci, wato United Muslims Da'awa Association, wadda aka fi sani da UMDA, Katsina State, Malam Abubakar Mai Kano ke fassara tare da ƙarin bayani daga ingantattun hadisai da fahimtar magabata na ƙwarai. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin.
الكون ساحتنا لتحيا فيه أمتنا، ملأناه محبتنا فقدنا الناس والكون. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى.
To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa ta addinin musulunci, ina mana barka da haɗuwa a wannan yammaci na Lahadi, 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1438 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan kuma ya zo daidai da 4 ga watan shidda, shekara ta 2017 miladiya. Don ci gaba da tafsirinmu na watan Ramadana, kuma wannan shine majalisunmu na takwas a cikin wannan wata. Jiya idan ba manta ba, mun aji karatu a ƙarshen aya ta 74, a ƙarshen ƙissar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da mutanensa, Mun ji yadda ya yi gwagwarmaya da su da kuma yadda suke ƙoƙarin su kashe shi. Allah mai girma da ɗaukaka ya tseratar da shi da shi da ɗan uwansa Annabi Lut alaihi salatu wassalam, da kuma wadda ta yi imani da su a lokacin nan Saratu, yadda Allah subhanahu wataala ya tseratar da su daga ƙoƙarin da aka yi na a halaka su. To bayan nan yanzu Allah ta'ala zai kawo mana kissa ta huɗu, ta uku a cikin wannan aya, a cikin wannan sura. A kissa ta farko, idan ba a manta ba, ita ce kissar Annabi Musa da Haruna. Sai kissa ta biyu, wannan kissa da muka kare ta Annabi Ibrahim. Wal qissatu salisa, sai kissa ta uku wadda za mu fara a yanzu, ita ce kissar Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Allah ta'ala ce wa Lutan atainahu hukuman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث، إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
Ubangiji ta'ala ya ce wa Lutan atainahu hukman wa ilma wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'itha innahum kanu qauma sau'in fasiqina. Allah ya ce wa Lutan, ya kai annabi ka ba da labarin Annabi Lut, wanda shi Lutu atainahu hukman, mun ba shi hukunci, ay faslan bainal khusum, mun ba shi iya rarrabe hukunce-hukunce, ya gano mai laifi, ya gano wanda baya da laifi idan masu husuma biyu sun haɗu. Wa ilman, sannan kuma mun ba shi ilimi, ai fiqhan, mun ba shi sanin addini. Wa najjaynahu, sannan mun tseratar da shi min alqaryati, daga wannan alƙaryar, allati kanat ta'malu alkhaba'itha, wadda wannan alƙaryar mutanen cikinta sun kasance suna aikata alkhaba'ith, munanan laifuffuka, ayyuka na saban Allah. To an ce cikin ayyukan da suke aikatawa akwai alluwat, min alluwat, akwai luwati, shine namiji ya je wa namiji, wanda Allah subhanahu wataala ya haramta wannan. Bal amma ce a duniya su ne mutanen da suka fara wannan banna, namiji ya ce wa namiji, wanda wannan ya sa wa tsari na halittar Ubangiji. Allah ta'ala a tsarin halittarsa ya halicci namiji ya sha'awar mace, mace ta sha'awar namiji, amma ba namiji ya sha'awar namiji ba ko mace ta sha'awar mace. To amma mutanen Annabi Lutu sai suka fasa wannan tsari na Allah, sai suka ƙawata ma kansu wani mummunan tsari, shine tsarin namiji ya je wa namiji, wanda tunda suka fara gashi nan har yanzu wannan banna tana cikin al'ummomi daban-daban, hatta a cikin wannan al'umma ta zo ta yi katutu, ana ta aikata ta, waɗansu suna aikatawa don samun duniya, waɗansu kuma kawai don shaidan ya ƙawata musu a cikin zukatansu. To sun kasance suna aikata wannan aikin. To al-khaba'ith jam'i ne, laifuffuka. To malaman tafsiri sun yi ƙoƙari su fitar da waɗansu daga cikin laifuffukan da suke aikata. Wannan ya nuna cewa ba luwaɗin ne kaɗai suke aikatawa ba, a akwai waɗansu laifuffuka wanda suke aikatawa. An ce wa minha, yana daga cikin ayyukan da suke aikatawa akwai as-safir, fito, wannan fito da yatsu da baki, haisu kana sifatu qaumin Lut istida'u ar-rajulu lil akhar li fi'l al-fahisha ma'ahu an tariqi tasfir bil fami. An ce sun kasance su mutanen Annabi Lutu, idan ɗaya yana son ya kira ɗaya zuwa ga alfashin da suke aikata, sai amfani da fito, sai ya kira shi, sai ya sa ‘yan yatsunsa cikin baki sai ya fito. To idan ɗan uwansa ya ji wannan fitan, ya san yana kira sa ne zuwa ga ainihin aikata alfasha. Wannan aikin mutanen Annabi Lutu ne. Sannan akwai cikin ayyukan da suke aikatawa akwai wannan fathu sadril qamis, buɗe ƙirjin riga haka, sai ga sun sanya riga amma sai a buɗe nan ƙirjin yadda ƙirjin zai fito waje, wanda samari da sun yi wannan, yan sun daina, amma da sai ga an sa riga sai ga an buɗe ƙirjin yadda ba za a balla maballin gaba ba, sai gaban mutum ya fito. To an ce mutanen Annabi Lut sun kasance suna yin irin wannan.
Sannan akwai wa inzalil pantalo ila ma qaruba azamil haud. Sannan kuma akwai abin da suke na sassabtar da wannan su ƙasa, wanda har yanzu wannan gayu suna yi, abin da suke ce ma as down. An ce mutanen Annabi Lut su suke yin shi. To kaga shi gaya bai san yadda aka samu asalin abin ba, gani yake yana birgewa, shi dan gaye ne, sai ya zo baya jin kunyar Allah, baya jin kunyar mutane, sai ya zo ya sanya wando kuma sai ya zazzalo wandon ƙasa. Shi yana ganin birgewa ce. Allah sauƙi. Allah ta to wannan kaɗan kenan daga cikin ayyuka na ɓanna wanda mutanen Annabi Lut alaihi salatu suke aikatawa. Allah ya ce innahum, lalle su waɗannan mutane na Annabi Lut, kanu qauma sau'in, sun kasance mutane masu mummunan aiki, fasiki ne kuma sun kasance fasikai. Ka ji wannan siffa da Ubangiji ya siffanta waɗannan mutanen da su, qauma sau'in kuma fasiki na. Allah ya ce aikin ka mummuna ne kuma kai fasiki ne. To ai kuma wa zai zo ya yabe ka a duniyar nan? Babu. So wannan shine aikin da suke aikatawa. Sai Allah ta'ala ya aika Annabi Lut ya yi masu wa'azi ya hana su. Annabi Lut alaihi salatu wassalam ya shiga cikin su ya ta wa'azi, ya ta gwagwarmaya da su, su yi imani da Allah kuma su daina wannan ayyuka na sabo. Amma mutanen nan suka bijire, suka kiya, suka ƙi yin imani da Allah, kuma laifin da suke aikatawa din suka ƙi dainawa, har ma ana gefe-gefen za a halakar da su, suna da cikin aikata wannan laifi. Domin Ubangiji ta'ala zai ba mu labari nan gaba a cikin Suratu Alhijiri yadda aka halakar da su mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Za mu ji yadda mala'ikun da suka zo za su halakar da mutanen sun yi shiga ta mutane ne suka zo wurinsa, suna gaya mai haƙuri za a halakar da mutanensa. Amma mutanen garin suka biyo waɗannan mutanen, mala'iku suna bin su, sun ɗauka mutane ne, suna neman su, suna gayyatar su zo su yi fasikanci da su. Allah ya shirya da mu. To kamar yadda na ce, wannan laifi mutanen Annabi Lut suka fara shi. To amma tun lokacin da suka fara kuma yana cikin al'ummomi daban-daban. Ga shi har mu ma yanzu wannan al'umma ta mu, wannan abu ya zo ya zama mana annoba, ya zama mana fitina, ta yadda ana iya gane ma masu yin wannan laifin a bayyane. Waɗansu suna aikata shi ba sa ɓoyewa. Yanzu akwai majalisu na samarai wanda an san ba su aikin komi sai irin wannan aikin. Za a ga saurayi bai aikin fari, bai aikin baki, amma yana hawa manyan motoci, yana hawa manyan babura, yana yin gine-gine na manyan gidaje. Bai da wata sana'a sai waɗansu manyan masu kuɗi ko 'yan siyasa ko masu kuɗi su zo su ɗauke su je su yi wannan fasikanci da su, su maido su gidajensu. Har ma waɗansu za a ga kamar suna ƙulla alaƙa ta auratayya tsakaninsu da irin waɗannan samarin, kamar suna aurensu, inda za su tafi sai su tafi da su, su kuma suna ba su kuɗi. To wannan ɓanna, Allahu alam, waɗansu suna canfa cewa mai yinta ko dai ya zama mai arziki ko ya zama mai kuɗi, ko kuma in ka samu kuɗin ko mulki, to in kana so mulkin ya dawwama, to sai kana aikata wannan ɓannar. Wannan ya sanya a baya ake zargin bokaye da cewa suna da hannu dumu-dumu wajen ingiza mutane aikata wannan ɓannar. To amma kamar yadda na gaya muku rannan, binciken da aka yi kwana-kwanan nan yana nuna cewa bokaye ma sun daina sa mutane su yi wannan abu. Kawai ɓanna ce da ta yi katutu cikin zukatan mutane, shi ɗaya ke ƙawata musu yin wannan ɓanna ɗin. To wani abu ne wanda ya kai matakin sai dai a ta addu'a, a ta roƙon Allah ya tsare, kuma Allah ta'ala ya kare zuriya baki ɗaya. To kuma abin yanzu wani sabon salo yake so ya ɗauka. Duk duniya an yadda cewa namiji ya auri mace. Duk duniya ana ganin laifi ne namiji ya ce zai auri namiji ko mace ce za ta auri mace. To amma daga baya-bayan nan, saboda wannan guguwar ta wannan ɓanna tana ƙara ƙarfi, an samu waɗansu ƙasashe wanda sun fara gyara a dokokin ƙasarsu, suna ba da dama namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Yanzu a Amerika akwai jihohi, don su Amerika jihohinsu suna da fawar yin doka. To akwai jihohin da sun halatta wannan, ba duka Amerika ba ne ba, akwai waɗansu ɗaiɗaikun jihohi wanda sun yi doka sun halatta auren maza, auren jinsi suke ce mashi. Wai kuma har ma waɗansu wanda suke ganin cewa shi ɗan adam fa yana da ‘yanci, akwai fundamental human rights da suke cewa.
Wai shi mutum yana da yanci yayi abin da duk yake so a duniyar nan. So idan mutum ya ka tunaninsa ya bashi shi da namiji yake so ya zauna ba da mace ba, a bashi dama, a bashi dama, yana da yanci. So suna ganin yanzu ma wai yancin dan adam ne a ba mutum dama ya abin da yake so. Da haka ake so a tirsasa ma ƙasashe ta hanyar Majalisar Ɗinkin Duniya da sunan yancin ɗan adam a yi irin waɗannan dokoki a ƙasashe. Alhamdulillahi, an kawo waɗannan dokokin a ƙasashenmu na Afirka, yawanci duk sun ce ba su yadda ba. Har ma Najeriya an zo an yi watsi da wannan doka ɗin. To su in suka tashin abu, idan sun yi attempt na farko ya bai samu nasara ba, haƙura suke ba, za su ci gaba da wannan ƙoƙari ne har sai sun ga sun cimma abin da suke sun cimma. Amma dai muna fatan insha Allah ta'ala Allah ba zai yarda da haka ɗin nan ba, in Allah da, musamman a cikin ƙasashenmu. Akwai shugaban ƙasar wannan Kenya, wannan Robert Mugabe, da aka kawo masa aka ce za a yi doka, ya ce to shi ba matsala, a zo a yi doka, amma shi Obama yake so, in ya da ya aure shi za su yi doka. A lokacin Obama da shugaban ƙasa. Allah ya zo ya to bi Allah ya ce wa adkhalnahu fi rahmatina.
وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين.
Da yayi wa'azi yayi wa'azi, mutane suka ƙi yin imani. Allah ya ce wa adkhalnahu fi rahmatina, sai muka sanya annabi Lut cikin rahamarmu, ai fi ahli rahmatina, cikin ma'abota mutane wanda muka yi wa rahama, bi an anjaynahu min qaumihi, ta hanyar muka tseratar da shi daga mutanensa, fi dunya, a nan duniya, wa sanadkhuluhul jannata fil akhirah, a gobe kiyama kuma za mu shigar da shi cikin 'yan aljanna. Shine rahamar da Allah ya sanya shi. Allah ya tseratar da shi da mutanensa. Annabi Lut alaihi salatu wassalam a da'awarsa mutum biyu kawai suka karɓa mai, kuma mata ne, kuma duka 'ya'yan shi ne. Amma ko matan shi bata imani da shi ba, matarsa ma ɓoye masa ta yi, sai tunan ta imani amma bata imani da shi ba. Shi yasa lokacin da Allah zai halakar da mutanen annabi Lut, aka zo aka ce masa da daddare, aka ce to Allah ya ce a gaya maka za a halakar da mutanen nan, amma ka fita cikin daren nan da kai da iyalanka da wanda ya imani da kai. Idan kun fita kuna tafiya, duk abin da kuka je yana faruwa kar wanda ya waigo, saboda da asuba za a halakar da su. Har annabi Lut ya ce yanzu sai an kai asuba. Mala'iku suka ce haba Lut, shekara nawa kai kana haƙuri, dan nan da asuba kuma sai ya kasa haƙuri. Suka lallashe shi da ya haƙuri. Da dare yayi sai ya shirya da shi da 'ya'yansa guda biyu, wani ƙaunar an ce da matarsa, suka fita daga garin. To lokacin da suka fita wajen asuba, an fara halakar da mutanen nan, sun fara jin ihu da kuka da tsuwa na mutanen nan, sai matar ta waigo. To tana waigowa kawai ita ma sai azabar ta fada mata, dama ba ta imani ba. Sai kawai ci gaba tafiya da shi da 'ya'yansa guda biyu mata. Allah ta'ala ya tseratar da su daga wannan garin. To shine Allah ta'ala yake cewa wa adkhalnahu fi rahmatina, mun sanya shi a cikin rahamar mu ta hanyar muka tseratar da shi a nan duniya daga waɗannan mutane, sannan a gobe kiyama za mu shigar da shi cikin mutane 'yan aljanna. Sai Allah ya ce innahu, lalle shi annabi Lut, minas salihina, ya kasance daga cikin bayin musalihai, ai ibadullahi allazina yad'una an-nasa ila millati tauhid wal intizami fil umuri ala muqtada hukmillahi fiha. Ma'ana yana daga cikin bayinmu wanda suke kiran mutane zuwa ga addinin Allah, zuwa ga tauhidi. Annabawa kenan. Dama su annabawa ga baki ɗayansu suna kira zuwa ga tauhidi ne. To wannan kuma shi ya kawo ƙarshen ƙissar annabi Lut. Ita ma Ubangiji ta'ala ya kawo ta a cikin wannan sura cikin ayoyi guda biyu a taƙaice, amma Allah ta'ala ya fassala ta, ya yi bayanin ta dalla-dalla a waɗansu surori. Za mu ƙara haɗuwa da wannan kissa nan gaba kaɗan a cikin suratul Hijiri. Allah ta'ala zai sake maimaita wannan kissa ɗin. To bayan nan sai ga kissa ta huɗu, ita ce kissar annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Ubangiji ta'ala ya ce wa Nuhan.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Allah ta'ala ya ce wa Nuhan idh nada min qablu.
Fastajabna lahu fanajjaynahu wa ahlihi min al-karbil azim. Wadhkur Nuhan, ya kai annabi ka ambata musu labarin annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Shi annabi Nuhu ursila wa huwa Ibnu 40 sana. Lokacin da Allah ya aiko shi a duniya yana da shekara 40. Wa makasa fi qaumihi alfa sanatin illa 50 aman. Ya rayu cikin mutanensa shekara 50,000, shekara 900 da nawa kenan da 50 yayi yana cikinsu. To kaga in ka cire shekarunsa na rayu, an aiko shi yana da shekara 40, sannan yin shekara 950 cikinsu, shekara nawa kenan? Shekara 10,000 kenan. Ibtala'ahu bitakzib, an ce Allah ya jarabce shi da ƙaryatawar mutanensa. Duk wani salo na da'awa da ka sani annabi Nuhu ya bi shi, amma mutanen nan ƙiri-ƙiri suka kiya, suka ce ƙarya ne. Inni da autu qaumi laylan wa nahara, ya ce ya Allah nawo mutane na wa'azi dare da rana, 24 hours aikin annabi Nuhu wa'azi. Wa inni da autuhum jiharan, menene wa inni da autuhum a kafin nan ya kirawo su a bayyane, ya kirawo su a ɓoye, ma'ana ya kira, ya zo ya tara mutane ya musu wa'azi, kuma zai dinga bi gida gida, assalamu alaikum, mai gida ya fito, ni ne Nuhu, ni annabin Allah ne, Allah ya aiko ni, kaji kaji kaji, ya musu wa'azi, amma mutanen nan suka kiya. Sannan wa tulul umari fil ibada, sannan Allah ya bashi doguwar rayuwa, ya bashi doguwar rayuwa, ya daɗe yana wannan da'awa. Cewa ya daɗe shi ne aka ba tsawon rayuwa koko haka duka al'ummarsa suke? Al'ummarsa suna da tsawon rayuwa, amma shi Allah ya fifita shi a tsawon rayuwa sama da su, saboda tun kakanni yake wa'azi har suka ƙare ya dawo kan jikoki. Zo na wa'azi sai jika, sai yaro ce haba mu da tun kakanmu yana da rai ya nuna mana kai, ya ce kan mu imani da kai. So haka ya dinga wannan wahala. To da ya wa'azi ya wa'azi, ya ga mutanen nan sun ƙi imani, to wannan sai ya fusata annabi Nuhu, har sai ya zamanto ya yi addu'a, ya roƙi Ubangiji ya ɗauki mataki akan waɗannan mutane. Shine Allah ce iznada, lokacin da ya yi addu'a ya roƙi Ubangijinsa, ya kira Ubangijinsa. A nan sai Allah ta'ala ya bayanin ya yi addu'a, amma bai kawo lafazin addu'a ɗin ba. Amma Allah ta'ala ya ambaci addu'ar da annabi Nuhu ya yi a waɗansu ayoyi, a waɗansu surori. Fada'a rabbahu anni maglubun fantasir. Annabi Nuhu ya yi addu'a, ya ɗaga hannu ce ya Allah, ni ɗin nan mutanen nan sirrin jaye ne, na yi wa'azi, na yi wa'azi, sun ƙin imani, fantasir, ya Allah ka shigo wannan al'amari ka taimake ni. A suratu Nuhu kuma Allah ta'ala ya kawo lafazin addu'ar da yi, ya ce rabbi la tadar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Yace ya Ubangiji, ina roƙonka ka halakar da mutanen nan gabaki ɗaya. Allah kar ka bar gida ƙwara ɗaya na kafirai ba ce ka halakar da su gabaki ɗaya. Yace ya Allah, idan ka bar mutanen nan ba abin da za su yi sai ɓanna da yaɗa kafirci a bayan ƙasa da ɓatar da bayan Allah. Wala ya ludu, kuma ba za su haifi wani mutumin kirki ba illa fajiran, face fajiri kafaran wanda yake kafiri. To wannan addu'o'i su yayi, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya karɓi addu'ar annabi Nuhu. Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka karɓa masa addu'arsa. Nan ma Allah ta'ala ya kawo labarin ya karɓa addu'ar su a dunkule, amma bai bayanin yadda ya halakar da, ma'ana sai ya karɓi wannan addu'ar ya halakar da su. Shi yasa a wani ya ce wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqawlu wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalilu. Fastajabna lahu, sai Allah ya ce muka karɓa wannan addu'ar nashi, fanajjaynahu, sai muka tseratar da shi, wa ahlahu, da iyalansa, alladina fi safinati. Nan da aka ce iyalansa, waɗanda suke cikin jirginsa su ne iyalansa, amma iyalansa na jiki su ba su ma musulunta ba. Matarsa ba ta musulunta ba, ɗansa ma bai musulunta ba.
Mun gani? Sai amma akwai waɗansu ‘ya'ya nashi wanda su sun musulunta, to da su da kuma sauran muminai wanda suka yi imani da shi a wannan lokacin, su ne waɗanda suka yi imani, sai ya zamanto Allah ta'ala ya tseratar da su gabaki ɗaya min alkarbil azim, daga babban bakin cikin da ke damun Annabi Nuhu, wa huwa takzibu qaumihi lahu, shine kareta da mutane suke masa, abin yana damun shi, sai Allah ya tseratar da shi tare da halakar da su waɗannan mutane. Wastimrarihim alal kufri fa agraqu, da kuma dawwama su akan kafirci yana damun su, sai Allah ta'ala ya haifar da ruwan dufana, sai aka halakar da waɗannan mutane. Allah ya ce wa nasarnahu.
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Wa nasarnahu, Allah ce sai muka kawo taimakonmu ga Annabi Nuhu min alqaumin lazina kazzabu, akan waɗannan mutane wanda suka ƙaryata shi, bi ayatina, da ayoyin da muka aiko masa na littafi da sauransu, cewa su bauta mana. Innahum kanu qauma sau'in, Allah ce su ma mutanen Annabi Nuhu sun kasance mutane ne mutanen banza ne. Fa agraqnahum ajma'ina, Allah ce sai muka halakar da su gabaki ɗaya. Fama naja illa ashabu safina, babu wanda Allah ya tseratar face waɗanda ke cikin wannan jirgi na Annabi Nuhu. Sai aka yi ruwan dufana, ruwan da ba taɓa yin irinsa a duniya ba, domin ruwa ne daga ƙasa yana fita kuma wani yana shiɗa daga sama, kuma wannan ruwan duk duniya sai da aka yi shi, kuma duk duniya sai da ya cinye duniya. Duk wani mai rai da ke duniya sai da Allah ta'ala ya sa wannan ruwan ya halakar da shi, sai mutanen da ke cikin jirgin Annabi Nuhu kadai Allah ya tsere su. Amma duk wani gini har Ka'aba wannan ruwan bai bari ba, sai da ya maida ta flat, shi ruwan tufana da aka yi. So Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da shi da na wannan jirgi, shi ya sanya shi Annabi Nuhu ake ce mashi Abul Bashar Athani, baban mutane na biyu. Annabi Adam shine baban mutane na farko. To zuriya Annabi Adam gaba ɗaya ruwa ya halakar da su. Don haka mutanen da suka ci gaba da rayuwa a duniya zuriya Annabi Nuhu ce alaihi salatu wassalam, su ne kuma da waɗanda suka yi imani suka ci gaba da rayuwa. Wa jumlatuhum sittatu rijalun wa nisa'uhum, an ce duka mutanen da suka yi imani din tsawon shekara 900 da ana wa'azin nan duka mutum shidda ne sai matansu. Kaji shekara 50,000 ana wa'azi, amma mutum shidda suka yi imani. Kaga san an yi haƙuri, domin in mu ne yanzu ya za a baka yi haka, ai har musulunci ba kada iya bari ka ce ba sa. Wakila jami'i man kana fi safina 80 nisfuhum rijal wa nisfuhum an-nisa. A wani kaulan an ce ba mutum shidda ba ne, mutum 40 ne suka yi imani, 40 maza 40 mata. In ka hada mutum nawa? Mutum 80. Ko mutum 80 ne ai ba a yawa ba. To wanda ya gaba da annaba suna da haƙuri, kuma annabawa haƙurinsu ku duba fa, tun da ya fara wa'azin nan bai taɓa yin addu'a ba ya ce a halakar da su, sai da aka shekara 50,000 ɗin nan ya ga mutanen nan ba za su yi imani ba, sannan ya addu'a. Kai yanzu in kai ne annabin nan ka zo kai wa'azi kuma ka san da kai addu'a Allah zai karɓa, aya ai da ka daga hannu za ka ce ya Allah kawai a gaya da su. To kaga Annabi Nuhu yayi haƙuri ko? Amma malamai suka ce duk haƙurin Annabi Nuhu a da'awa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi shi. Domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yi ma al'ummar su addu'a a halakar da su ba. A shi in ba sun mai abin da za su ba shi haushin sai addu'a Allah ya shirye da su. Kaga bambancin ko? Annabi Nuhu cewa a halakar da su, annama manzon Allah ne ya ce Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Lokacin da ya je Da'ifa yayi wa'azi, kawai mutanen Da'ifa suka ce bai isa ba, aka dinga jifan manzan Allah, suka hada shi da yara sai mai a tire yara kawai suka dinga jifan manzan Allah, sai da aka yi wa manzan Allah jina-jina. Huffin da ke ƙahon manzan Allah ko ba shi ne, sai da ya cika da jini.
Da manzan Allah ya zara kafarsa ya cika da jini gabaki ɗaya, kuma jinin jikin manzan Allah ne. Da ƙyar manzan Allah ya samu ya fake a lambun wani mutum ne, ya shiga wani lambu ya ɗoye, yara ba su gan shi ba. Yana nan kwance sai ya ji wani irin ƙara wanda bai taɓa jin ƙara irin shi ba. Sai mala'ika Jibril ya zo, sai ya ce masa Allah ne ya aiko ni, amma ya aiko ne in yi introducing wani mala'ika gare ka, shi zai faɗi ma saƙon Allah. Sai ja da baya, sai mala'ika ya zo, wani mala'ika, sai ce ni ne mala'ikan duwatsu, duk wata tsakuwa da wani dutse da ka gani a duniya ni ne in caji nasu. Allah ya aiko ni, idan kana so mutanen garin nan da suka yi maka haka yanzu nan in masu ruwan duwatsu, kowa ya mutu a garin, tun daga yaro har babba har mace har namiji har tsoho, amma izininka ake so. In kai da ya za ka ce? Ba za Allah ya saurare shi, ya ce shi haƙuri wa la'ikar duwatsu, da Allah ka koma da duwatsunka. A waɗannan mutanen sun yi man haka ne don ban san ni kowa ne ba, da sun san ni annabi ne ba za su yi man haka ba. Ya ce kuma ba su muke ji ba, yanzu kayan ruwan duwatsu ka halakar da su, muna ji nan gaba wata rana a samu musulmai cikinsu. Ɗa'ifa tana nan har yanzu akwai mutane cikin garin musulmai ne kuma a garin, to da an kashe su da ƙila yanzu ba garin, ya ga da ba a samu musulmai ba. So shi ya sanya malamai suke cewa duk wannan haƙurin da ake cewa annabi Nuhu ya yi, amma in ka kwatanta shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to manzan Allah kuma ya fi shi haƙuri a wajen da'awa. Allah ya sa guda su. To wannan kuma kissa ta ƙare, sai kissa ta biyar. Me Allah ya ce?
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين.
Allah ta'ala ce wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harthi idh nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidina. Allah ya ce wadhkur, ka ambata musu Dawud wa Sulaiman, labarin Dawud da kuma Sulaiman. Annabi Dawud da Annabi Sulaiman ɗa da mahaifi ne, kuma su duka annabawa ne na Allah. Annabi Dawud shine mahaifi, Annabi Sulaiman kuma ɗa ne ga Annabi Dawud. Su duka mahaifi da ɗa ne, kuma su dukkaninsu annabawa ne. Kuma an ce kansu ne Allah ta'ala ya fara haɗa ma annabi da mulki. Duk annabawan da aka yi kafin Annabi Dawud ba masu mulki ba ne ba, talakawa ne. Amma Annabi Dawud mai mulki ne, sarki ne, kuma Allah ya ba shi annabtaka. Annabi Suleiman mai mulki ne, a tarihin duniya ma ba a taɓa mai mulki irinsa ba, saboda shi kaɗai ne Allah ya ba mulkin mutane da aljannu da dabbobi. Shi har dabbobi shi ne shugabansu, suna magana da shi, yana jin maganarsu, su ma suna jin maganar shi. Allah ya buɗe mai kunnuwan sai da yana jin maganar dabbobi. In aka yi fada da akuya da akuya, sai su tawo wajen Annabi Suleiman su kawo ƙara. Akuya ta ce wannan akuya ta min kaza, ya musu hukunci. Aljannu in sun yi fada wajen shi ake kawo ƙara, mutane ma in sun yi wajen shi ake kawo ƙara. To kaga mulki ne wanda Allah shi kaɗai ba irinsa. Sannan kuma shi Annabi Suleiman sai ya roƙi Allah, ya roƙi Allah ya ce ya Allah, wannan mulkin da ka ba, ina roƙon har duniya ta tashi kar a maimaita ma wani ɗan adam irin wannan mulkin. Sai Allah ya karɓa mashi. Shi yasa wata rana manzan Allah yana sallah, sai wani shedanin aljani ya zo zai gitta mashi sallah. Sai kawai manzan Allah ya ciwo mai kwala. Manzan Allah ce ya shaƙe shi har sai da harshen aljanin nan ya zalzalo, har manzan Allah ya ji sanyin harshen shi akan hannunsa. Manzan Allah ya ce masa habbai, da ɗaure shi zan yi nan, kuma in ce kowa ya zo ga aljani, ya rasu wasa da aljani. Ya ce to sai na tuna da mulkin Annabi Suleiman, a ɗan uwana Suleiman ya roƙi Allah kada a ba wani mulki wanda zai iya ladabtar da mutane da aljannu da dabbobi. To sai ga in ya ladabtar da wannan aljanin kamar ya shiga mulkin Annabi Suleiman, sai ya saka ya tafi. So sahabbai ba su gan shi ba, amma da manzon Allah ya so ya nuna shi, ce ku zo ga aljani na kaba. To sai ya tuna da wacce addu'a sai ya saka.
To kaga Allah ya haɗa musu mulki kuma Allah ya haɗa musu annabtaka. Shine Allah yake ba da labarin su idh yahkumani, lokacin da suka yi wani hukunci fil harfi akan wata gona, wadda wannan gonar an yi shuka a cikinta. Idh nafashat fihi ganamul qaum, abin da ya faru shine dabbobin mutane ne suka shiga suka yi banna a gona. Masu gona suna da gonarsu, sun yi shuka, shuka ta fito lafiya lau. Malamai sun yi saɓani me suka shuka, wannan dai bai da ma muhimmanci, an dai yi shuka, amfanin gona ya fito. To sai masu dabbobi suka koro dabbobinsu awakai, sai suka shiga wannan gonar. Da suka shiga wannan gonar sai suka yi fata-fata da abin da aka shuka, duk suka lalata komai. Da suka lalata abubuwan da aka shuka, sai masu gona suka kawo ƙara wajen Annabi Dawud. A lokacin shi ne shugaba kuma shi ne annabi. Shi ne Allah yake ba mu labarin hukuncin da Annabi Dawud ya yi, wanda daga baya kuma Annabi Suleiman ya zo ya yi gyara a wannan hukuncin. Shi yasa Allah ta'ala ce idh yahkumani, yayin da su biyu suka yi hukunci. Shi Annabi Dawud shi ya fara yin hukuncin, sai Annabi Suleiman ya gyara hukuncin, sai Annabi Dawud ya ɗauki gyaran da Annabi Suleiman ya yi sai ya gyara hukuncin. Mun gane? To an ce abin da ya faru shine ganin ba'd qaumi Dawud ay ummatihi. Qala Ibn Abbas wa Qatada, Abdullahi dan Abbas da Qatada, kamar yadda malam ya kawo a nan kuma yana cikin tafsirul Bagawi. Wa dalika anna rajulaini dakhala ala Dawud, wadansu mutum biyu ne suka shiga wajen Annabi Dawud. Ahaduhuma sahibu harfin, ɗaya shine mai gona, wal akar sahibu ganamin, ɗaya kuma shine mai dabbobi. Fa qala sahibul harsi, sai mai gona ce inna hadha in falatat ganamahu laylan fa waqa'at fi harfi fa afsadathu falam tabqa minhu shay'an. Sai mai gona ya ce ba annabi Dawud, ya annabin Allah, ina da gona, wannan mutumin yana da dabbobi. To da daddare sai dabbobinsa suka fada cikin gonata, sai suka yi fata-fata da abin da na shuka, komai na gonar ya lalace, shine na kawo ƙara wurinka. To shi Annabi Dawud hukuncin da yi, fa a dahu Dawud riqabal ganami fil harsi, sai ce ai tunda awakan sun ma banna, yanzu ya ƙwace dabbobin, na ƙwace mai awakai, na baka so a madadin bannar da ya maka. Kun gane hukuncin da yi? Sai ya ce to shi kai ina dabbobin suke, ga su. Da ya kawo su sai ya ce to kai mai gona tafi da dabbobin, sun zama naka daga yau, madadin bannar da ya maka. Mun gane? To shi ne hukuncin da Annabi Dawud ya yi. To da ya wannan hukuncin fakharaja, sai suka fito su biyan. Da suka fito famarra ala Suleiman, sai suka zo wucewa Annabi Suleiman, lokacin shi kuma dan Annabi Dawud ne, yana waje. Wa huwa ibn ihda asharata sana, an ce a lokacin yana yaro dan shekara 11. Fakala kaifa qada bainakuma, sai ce ya babana ya muku hukunci ne? Fa akhbarahu, sai suka bashi labari. Fa qala Suleiman, sai Annabi Suleiman ya ce lawullita amrakuma laqadaitu bi ghairi hada. Sai ce da ni kuka kawo ma kes ɗinku, da ba haka zan muku hukunci ba. Da ni ne wannan hukuncin, da ba haka zan yi wannan hukuncin ba. Warwa annahu qala ghayra hada arfaqu bil fariqaini. A wata ruwaya an ce cewa amma da ba haka aka yi hukuncin nan ba da yafi dacewa. Fa akhbara bidhalika Dawud fada'ahu. To sai labarin na ya koma wajen Annabi Dawud babansa, sai ya kirawo shi. Fa qala lahu, ya ce kaifa taqdi, ya ce in kai ne ya za kai? To a wata ruwaya an ce sai Annabi Suleiman ya ki fadar yadda zai yi, saboda yana jin nauyin babansa. Babansa ya yi hukunci kuma annabin Allah ne, shi kuma ya ci gyara. Shi yasa waɗansu malamai suka ce ijtihadi ne yayi a lokacin. Waɗansu malamai kuma suka ce a shi ma wahayi aka yi masa cewa wannan hukuncin ba haka ya kamata a yi ba. Sai baban ya ce mishi bi haƙƙin nubuwa wal ubuwa, ina haɗa ka da haƙƙin ni ne babanka kuma ni annabi ne, kai ka sani. To da wannan haƙoƙin guda biyu ka faɗa min in kai ne ya za ka yi wannan hukuncin. Ƙala sai ce idan da ni ne zan ce a amshi dabbobin nan a ba mai gona ya ci gaba da tatsan nonansu, yana amfani da su, yana yanke sufinsu ya saida don ya samu abin da zai ci. Shi ko mai dabbobi ya je ya sabuwar shuka a gonar mai gona.
Har sai shukar nan ta zo daidai level ɗin yadda aka yi mashi ɓanna, sai a yi swapping kuma ya ba shi dabbobin shi, shi kuma ya ba shi gonar shi. Kun gane hukuncin? Wanda ya fi adalci cikin biyun da dafi ko da farko? Eh? To za a iya cewa haka, amma na farkon nan na Annabi Dawud, malamai suka ce ya fi adalci kuma ya fi kusa da shari'a irin tamu. Wannan ba shari'a mu bace ba, dan kawai ne shigan ba gona ka ce a baka akuyar shi. Shari'a Annabi Dawud ce da Annabi Suleiman. Suka ce inda da abin zai fi hawa, da a ce an auna ɓannar da aka yi, sai aka ga ɓannan nan ta kai ta naira 10,000 misali, sai aka yi ma dabbobin kuɗi, sai aka ga su ma kuɗinsu 10,000, shi kenan ya ce ka ɗauka, ya yi daidai da ɓannar da aka yi mashi. Mu gane? To amma shi Annabi Suleiman sai ya ce a ba mai gona dabbobi ya ci gaba da amfanuwa da su, shi kuma mai dabbobi ya je ya ta aiki a gona, sai ya yi sabuwar shuka ta zo daidai da yadda aka yi ɓanna, sai mai da mai gona gonar shi, mai gona kuma mai da mai awakai awakan shi. Ya ce dami ne haka zan yi hukunci. Mun gane? To an ce daga baya sai Annabi Dawud alaihi salatu wassalam ya karɓi wannan hukunci na Annabi Suleiman, sai ya kira wasu ya ce to ku zo an samu gyara. To wannan canjin da ya yi shi ya nuna cewa abin da Annabi Suleiman ya faɗa ba ijtihadi ba ne, bai wahayi ne aka yi masa. Kun gane? Dan ijtihadi bai soke nassi. To shi ma nassi ne ya saukan mashi, sai nassin sai ya zamanto ya soke nassin Annabi Dawud, sai aka samu annasiku wal mansukh. Haka waɗansu malamai suka ce. Allah ya ce wa kunna li hukmihim shahidina, kuma mu mun kasance game da hukuncin da suka yi su biyu nan, su biyu ne amma dan a girmama sai aka yi jam'i li hukmihim. Allah ya ce mun kasance shahidina, muna halarce, mun ga abin da suka yi. Kenan Allah ya ga abin da kowa ya hukunci da shi kuma ya tabbatar da hukuncin kowanne. Wannan ya ƙarin cewa wahayi ne aka yi ma Annabi Suleiman, ba wai ainihin ijtihadi ba ne bai. To da ya faɗi haka, wa alaikum salam. Haka waɗansu malamai suka ce yana yaro, da saboda akwai waɗanda tun suna ƙanana aka ba su annabtaka, to sai dai ba su fara aiki da annabtakan nan ba sai bayan sun girma, sai su fara da'awa, su fara wa'azi. Amma za a naɗa sun suna yara a ce an ba su annabtaka, to amma ba za su fara kira ba sai bayan sun balaga, sun zama sun kai shekara 40 ma, kamar yadda malamai suke faɗa. To Allah ya ce ne ga fa fahamna Sulaiman.
ففهمناها سليمان وكلا آتيناه حكما وعلما.
Allah ya ce na'am.
وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين.
Fafahamnaha Suleiman. Allah ya ce sai muka fahimtar da Annabi Suleiman yadda mas'alar take, shine sai zo da wancan hukunci nashi. Sai Allah ya ce wa kullan ataina hukman wa ilma, su duka biyan mun ba su hukunci, annubuwa kenan, wa ilman, sannan kuma mun ba su ilimi bi umurin dini, na al'amuran addini. Kaga wanda yana cewa dukkaninsu ya yi aiki da wahayi ne, kowanne ɗaya daga cikinsu. Allah ya ce wasakharna ma'a Dawud aljibala yusabbihuna wat-tayr. Sannan mun hore ma annabi Dawud aljibala, duwatsu, yusabbihuna, suna yin tasbihi tare da shi, wat-tayra, haka tsuntsaye. Kadhalika sukkiran litasbihi ma'ahu li amrihi bihi idza wajada fatratan ay futuran. An ce Annabi Dawud sai Allah ya hore masa duwatsu, idan yana tafiya yana zikiri, yana subhanallah subhanallah, sai ka ji duwatsu su ma suna subhanallah subhanallah. Idan tsuntsaye sun zo wucewa suka je yana subhanallah, sai ka ji su ma suna subhanallah subhanallah subhanallah. Mun gane? Wannan kuma tana daga cikin mu'ijizar shi. To wannan cewa an hore masa duwatsu suna masa tasbihi, to an ce ba wai shi kaɗai ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma Allah ya hore masa irin haka. Kuma wannan ba ma cikin annabawa ba, hatta a cikin mutanen ƙwarai to akwai wanda Allah ta'ala ya hore ma irin wannan. Akwai wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ce ya kasance Idan yana wannan Mudarraf ibn Abdullahi ibn Shikhkhir, idan ya shiga gidansa yana tasbihi, sai ya ji kwanonin gidansa suna tasbihi. Da ya shigo yana subhanallah subhanallah, sai ya ji ƙwarya a kicin tana subhanallah subhanallah. Ashe kun ga Allah ne mai iko, yana iya sa ice ya magana, yana iya sa dutse ya magana idan Allah ya so, yana iya sa tsuntsaye su yi magana. Sai ka ji sun yi magana lafiya lau. A zamanin sahabbai akwai waɗanda sun ji maganar dabbobi. Akwai Salamata ibn al-Akwai, yana kiwo a daji, sai wata kura ta lallabo ta fisgan mai akuya guda ɗaya. To mutum ne mai zuciya, ya ce wallahi ki kaɗan sai ya kwato ta. Ya dinga bin kuran nan da gudu, ya dinga bin ta da gudu. Kuran na har ta gaji, ta ce wannan wani irin bayan mutum ne shi, dole sai ya aishi akuyan shi. Sai ta tsaya ta ce wai kai wani irin mutum ne, ɗaya akuya guda ɗaya baka bamban. To sai ya tsaya da a'a, kura na magana kuma mamaki. Sai kura ta ce mamaki kake yi ina magana? Su wallahi mamaki nake. Ta ce ayya, ai ba ni ba wannan ne abin mamaki ba. Ya ce zai abin mamaki. Ta ce ga Muhammadu can a gari, Allah ya aiko shi daga sama, ka ƙi zuwa kai imani, ka biyo ni daji kana bin akuya, kana bin kura da akuya guda. To wanda ya ji hankalin shi ya ce to, sai ya shigo gari ya je ya samu labarin manzan Allah ya imani. Kaga akuya ta kura ta yi magana. To manzan Allah a wani hadisi ya ce duniya ba za ta tashi ba sai dabbobi sun dawo sun ƙara yin magana. Waɗansu malamai suka ce wannan ya faru, waɗansu kuma suka ce zai faru a nan gaba. So don haka dabbobi Allah yana iya sanya su yi magana, ko duwatsu Allah yana iya ba su iko su yi magana. A zamanin Annabi Dawud shi kaji yadda aka hore musu duwatsu. Idan ya zo da tasbihi sai su ma suna yi, suna Allahu akbar. In ya ce subhanallah su ma sai suna faɗa. Allah ce wa kunna fa'ilina, lalle mu mun kasance masu iko ne akan me haka. To kuma Allah ya haka din. Allah ya sa mu dace. Wa allamnahu.
وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون.
Allah ta'ala ya ce wa allamnahu san'ata labusin lakum, sannan mun karantar da ko mun sanar da Annabi Dawud sana'ar sana'anta labus, shine silke na yaƙi da ƙarfi. Saboda shi Annabi Dawud Allah ta'ala ya hore masa ƙarfi. An ce yadda za ka ɗauki roba ka lankwasa haka, to shi Annabi Dawud idan ya zo lankwasa ƙarfe kawai haka yake lankwasa shi, ba kamar makeri ba ne ba sai ya sa a wuta an ziga wannan ƙarfen ya yi ja, sannan a ɗauko a sanya a ta bugu sannan a iya lankwasa shi. To shi ba sai ya sa a wuta ba, kawai yadda yake so juya ƙarye da ya ɗauka kawai sai ya ga yana lankwasa shi yadda ka san kana lankwasa roba ko laka ko wani abu kamar haka. To wanda ya sanya sai yana yin silke na yaƙi, wannan riguna na ƙarfe wanda mayaƙa suke sanyawa. To Allah ce mu ne muka koya masa, muka sanar da shi yadda ake wannan sana'ar don ya sana'anta muku sulke na yaƙi, lituhsinakum min ba'sikum, don su zama kariya gare ku a lokacin da kuka je wajen yaƙi da abokan gaba. Allah ce fa hal antum shakiruna, ya ku mutane shin ko kun gode ma Allah akan wannan ni'ima da ya muku? To kaga Allah ta'ala wanda yana daga cikin mu'jizar Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, Allah ta'ala ya sanar da shi yadda ake kera kere-kere na ƙarfi. Da haka shi civil engineer ne Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, injiniya ne mai yin kere-kere da karafuna, yana kera abubuwa da dama da hannuwansa ba tare da ya sanya su cikin wuta ya buga ba. Kai da yadda yake so ya lauye kare zai lauya shi, kuma karen sai ya lauye ya masa daidai da yadda yake so. Wannan yana daga cikin ni'imomi da mu'jiza wadda aka ba shi Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. To ɗansa Suleiman fa, wani Suleiman.
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين.
Wani Suleiman riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha wa kunna bi kulli shay'in alimina. Allah ya ce wani Suleiman, shi kau dan ɗansa Annabi Suleiman, Sakharna li Sulaiman riha, mun hore masa iska, asifatan, mai kadawa. Wa fi ayatin ukhra rukha'an, mai kadawa. Sai Allah ta'ala ya hore ma Annabi Sulaiman iska. Na abinda ake nufi da cewa an hore masa iska shine iska ke ɗaukar shi ta kai shi inda yake so. An ce idan zai yi tafiya sai a shimfiɗa ƙatuwar shimfiɗa, to sai ya hau sama ya zauna da shi da mutanen da zai tafiyar, in ma da dabbobi ne duk za su hau a zazzauna. To da an zauna ɗin nan sai Allah ta'ala ya turo iska sai ta ɗauke su, sai ta yi sama da su, shi kenan sai ta tafi sai ta kai su inda za su. Kaga kamar jirgin sama kenan ku. To haka Allah ya hore mashi iska. Idan kuma ma mutanensa ne za su yi tafiya, sai zo wurin shi sai sai annabin Allah a taimaka a kai mu wuri kaza, sai ya sa iska ta ɗauki mutum sai ta kai. Har wata rana manzon Allah ya ba da labarin cewa wata rana Annabi Suleiman yana fadarsa, sai ga mala'ikan mutuwa ya kawo mai ziyara. Ya zo suka gaisa, ce mala'ikan mutuwa ne. Amma sauran mutanen da ke wurin ban san a mala'ikan mutuwa ba ne ba, don sun sani ai ba mai tsayawa. To ai kowa na tsoron mutuwa. Manzo Allah hadisi sahihi ya ce wata rana Annabi Musa yana zaune kawai sai mala'ikan mutuwa ya zo mai a siffan mutane. Yana zuwa sai ya gaisa, ba gane ni ba ne ba? Sai ce ban gane ka ba. Sai ya ce ai mala'ikan mutuwa ne. Da Annabi Musa ya tashi ya watsa mai hannu ya falla mai mari, sai da idan shi guda ya tsiyaye, in ji manzon Allah. Ce kawai ana gaban lafiya sai ka zo ka ce mala'ikan mutuwa ne, me ya kawo ka? Kaga annaba kenan, ina ga wanda ba annaba ba. To ya zo ce shi ba ya zo suka gaisa da Annabi Suleiman. To Annabi Suleiman yana mamakin me ya kawo shi, sai ga kawai ya kura ga wani mutum da idanuwa. Annabi Suleiman bai ce ne kai mala'ikan mutuwa ne wake kallon ka ba, sai dai kawai tsaya kallon iko Allah. Mutumin nan da aka kura mai ido kawai sai ce ma Annabi Suleiman, annabin Allah, da Allah a taimaka a sa iska ta kai ni bayan duniya. Bai ce ni za ka yi bayan duniya ba, to shi ne zai yi bayan duniya. Ana zaman lafiya kawai ka ce a kai ka bayan duniya. Shi ke da Annabi Sulaiman ya kira iska ya ce iska bayan duniya. Kawai aka kwashi mutumin da sai bayan duniya. Ashe mutumin nan can ajalinsa yake. Shi mala'ikan mutuwa a rikod ɗin shi an ce me za a ɗauki wannan ran mutumin nan, amma a bayan duniya za ku haɗu da shi. So a rikod ɗin shi a bayan duniya za su haɗu. Ya taho za a bayan duniya, sai ya ce bari ya biya su gaisa da Annabi Suleiman ya wuce bayan duniya. Kawai yana shiga sai ya ga mutumin nan. To shi ne shi ma kanshi yake mamaki, ya an ce bayan duniya ga shi a nan, yaushe zai je bayan duniya? Kawai sai ce a kai shi bayan duniya. Ana dira baya da shi bayan duniya, mala'ikan mutuwa na dira ya zara da ya san can za a haɗu, ana bai ce a kai shi can ba. To kaga Allah ta'ala ya hore ma Annabi Suleiman iska tajri bi amrihi, tana tafiya da umarninsa, ila al-ardi allati barakna, zuwa ga ƙasar da muka yi ma albarka, ita ce ƙasar Sham. Wa kunna bi kulli shay'in alimina, Allah ce kuma lalle mu mun kasance game da komai alimina, masana ne akan komai, Allah ya san komai. Allah ya ce wa minash shaytan
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين.
Wasakarna, haka mun hore ma Annabi Suleiman minash shayatin, waɗansu daga cikin shaidanu, man yagusuna lahu ay yadkhuluna fil bahr fa yakhrujuna minhu aljawahir li Suleiman. An hore mai shaidanun aljannu kenan, man yagusuna lahu, wanda suke mai nutso a cikin ruwa, sai ya tura cikin ruwa sai su je su yi nutso, sai suna ɗauko masa abubuwan da ke ƙarƙashin ƙasa, zinari da murjanai da sauransu, sai ana saidawa, gwamnatinsu tana samun kuɗin shiga. To Allah ce mun hore mashi waɗannan shaidanu nan. Wa ya'maluna amalan duna zalika, ba ma wannan kaɗai ba, duk aikin da Annabi Suleiman yake so kawai shi aljannu yake sawa, sai ya ce a gina masa gida, kawai cikin kwana 2 sai su gina gida. Shi ya sanya za mu gani nan gaba a suratul Namli, lokacin da yake so a ɗauko mashi al'arshin wata mai mulki, Sai tara aljanu ya ce, kai, wa zai ɗauko mana wannan abin gani? Tafiya wurin akwai nisa. Sai wani ya ce zan iya ɗaukowa cikin kwana 2, ce kayi ba kai sauri ba. Wannan ya ce zan iya kawa lokaci kaza. Sai da aka samu wani namijin aljani ya ce kafin kyaftawar ido na kawo shi. Aka ce je ka ɗauko shi. Kawai kama a haka kawai sai gagarin gaban shi har ya ɗauko. To aljani ke da in mutum aka aika kafin ma ya ɗoro shi bisa kai a an daɗe, amma shi da ɗorowar da ɗaukowar da kawowa kyaftawar ido har ya kawo. To Allah ya hore mai shaidanun aljannu suna masa aiki. Wa kunna lahum hafizina. Sannan Allah ce lalle mu mun kasance game da su hafizina, masu tsaron su ne, min an yufsidu ma amilu, dan kada su lalata aikin da suka yi. Li'annahum kanu idza faragu min amalin qabla al-layl afsaduhu in lam yashtagilu bi ghairihi. Shi aljani da kake kallon sarkin aiki ne. Idan aka sanya su aiki, misali aka ce ku gina gida, idan suka zo suna gina gidan da sun gama kawai ka sanya su wani. Idan baka sanya su wani ba, to sai su dawo su rushe wannan wanda suka yi. Su aiki kawai suke so a yi ta aiki. To idan suka gina baka sanya su wani ba, to su ba za su zauna kawai ba a aiki ba, sai a ce a lalata wanda aka gina, sai a dawo a rushe wanda aka gina. To sai Allah ta'ala ya tsare mai su. Idan ya sanya su aiki suka gama, to ko ba a sanya su wani ba, sai Allah ya tsare aikin, ba za su iya dawa su lalata shi ba. To shi kuma kaji irin baiwar da aka yi ma Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam a matsayin shi na annabin Allah. To kuma ƙarshen kissa suke nan. Idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi kissa ta shidda a cikin annabawan nan da Allah subhanahu wataala yake ba mu labarin su, shine kissar Annabi Harun alaihi salatu wassalam, Annabi Ayyub kai, afwan, Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam. Idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi akan kissar shi. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu ladai, kurakuran da muka yi kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Cibiyar yada da'awar sunna a garin Tsageru, wato Sunna Foyu, ita ta ɗauka kuma ta samar maku, kuma muna sanar da al'ummar musulmi za ku iya samun karatuttukan sunna da kutubobi daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda cibiyar ta tattara ta tace kuma ta gina katon library akan intanet, wanda kowa zai iya shiga domin kallo ko sauraron karatuttukan kai tsaye, wato streaming, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyin ku na smartphone kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran ƙananan wayoyi kamar China. Domin samun hakan sai a ziyarci babban website na Sunna Foyu, wato www.sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin neman ƙarin bayani ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@hotmail.com ko a nema a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu, har ma a sauran shafukan sadarwa. Za ku iya neman mu a Tumblr, Space, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Sai mun ji ku.